Sauti na 17, aƙida da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ci gaba da sifofin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Ilimin kalam ya kasa sifofin Ubangiji zuwa ga sifofin zati da sifofin aiki da kuma na khabariya da na idafa da makamancinsu. Yanzu dai za mu bi littattafan nan muga sifofi a taƙaice. Mafi girman sifarsa shi ne kaɗaita shi, alwahid. A cikin ruwaya ta 345 na Usulul Kafi, lokacin da Imam Ali ya haɗa mutane domin yaƙar Mu'awiya dan Abi Sufyan, sai wata huɗuba mai girma sosai, mai tsayin gaske, wacce a cikinta ya tattaro duk wani abu da ya shafi kaɗaita Ubangiji, wanda yake ita ce mafi girman sifa. Girman wannan sifa ne yasa ake kiran ilimin aƙida da ilimin tauhidi, tare cewa ilimi ne na dukkan sifofin Ubangiji. Aka kira shi ilimin tauhidi saboda girman sifar kaɗaita Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, inda yake cewa godiya ta tabbata ga Ubangijin da yake ɗaya tilo siɗib, wanda yake makaɗaici, wanda bai kasance daga wani abu ba, sannan kuma bai halicci halitta ba daga wani abu. Ya kasance ba komai sai Ubangiji. Ba ba komai ba sai Allah ya samar da kansa. A'a, wannan magana ainihin kafirci ne, domin Ubangiji babu wani marhala daga marhalar samuwa da ya zama babu shi. Shi azali ne, shi ba shi da iyaka, shi tun azal akwai shi, ba shi da farko ga samuwarsa, shi ba daga wani abu yake ba, lam yalid wa lam yulad, sannan bai halicci abubuwan da ya halitta ba daga wani abu. Yana da ƙudura da ya bayyanar da ita akan abubuwa. Ƙudura ce wacce yake ya bambanta da abubuwa da ita, kuma abubuwa sun bambanta da shi. Ƙudurarsa daban, saboda ƙudurarsa azali ce, zati, su kuma sun bambanta da shi. Babu wata sifa tasa da ake iya samunta ko wani haddi da ake iya buga misali da shi, da sifofi masu yawan gaske. Ina ma dai za mu iya karanta wannan huɗuba dukanta. A cikin wannan huɗuba akwai ainihin tauhidi na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a fakarori daban-daban. Kowace fakara tana da yawa, tana da muhimmanci. Wanda yake cewa cancanjawar zamani baya canja shi, babu wani wahala wajen aiwatar da wani abu. Kawai yana cewa kasance, sai ya kasance, sai ya farar da abubuwa ba tare wani misali da ya riga ya ba, ba tare wahala ba ko damuwa. Kuma kowane abu Ubangiji ne mai sana'anta shi, amma shi babu wani abu da ya sana'anta shi, babu wani wanda ke sana'anta abin da ya halitta. Duk wani mai sani ya sani ne bayan sanin Ubangiji, domin shi ne ba da sani. Dogo huɗuba ce mashhuriya ce mai muhimmanci sosai. In iya cewa doguwa ce, duk da mutum zai ganta kamar ba ta da yawa saboda muhimmancinta. Ruwayen da suka biyo baya har zuwa ruwaya ta 351, dukkaninsu gaba ɗaya suna sifanta tauhidin Ubangiji da sifofi masu yawan gaske. Da a cikin sifofi za mu yi nuni da wasu bayanai daga ciki. A cikin sifa ta 350, Imam Ali ya yi nuni da tauhidin Ubangiji, da cewa cikar tauhidi kore masa sifofi. Wayannan sifofin ba shi ne su ba, ba su ne shi ba, saboda shaidar kowace sifa shi ba shi ne abin sifantawa ba, da shaidar mai sifanta cewa shi ba shi ne sifa ba. Wasu na cewa sifofin habari ya kore masa, kamar hannu da dukkan da ƙafafu da idanu da dukkan wata sifa da take kamanta shi da bayi, ko kuma duk wata sifa da take mai tauye shi, dukkan su korarru ne daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Hatta da abubuwan da muke sifanta shi a kwakwalwarmu na daga fahimtarmu ba su ne Ubangiji ba Subhanahu wa ta'ala, sai dai ishara ce zuwa gare shi, ba wani abu ba. Akwai sifofin da suke za mu ga sifofi ne da aka sifanta Ubangiji da su, sifatul khabariya, Wanda Ahlul Bait suka yi ma'ana, suka fassara su da ma'ana, wasunsu suka fassara su da wata ma'ana daban. Idan an bi waccan fassarar ta wa'yancan mutane da ta saba Ahlul Bait, tana rushe tauhidi. An tambayi Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, gangane cewa kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai halaka banda zatin Ubangiji. Sai ya ce, me suke cewa? Sai mai tambaya ya ce, su mutane suna cewa komai zai halaka banda fuska Allah. Sai ce, tsarki ya tabbata Ubangiji, lallai sun yi magana mai girma ta sabo. Abin da ake nufi shine fuskar Allah da ake zo masa ta nan, wato komai zai halaka banda wanda aka yi bisa ƙarƙashin wilayar Ahlul Bait, su ne fuskar Ubangiji, ma'ana ta nan ake zo Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji ba jiki ba ne, ba tarkibi ba ne, balantana ya zama yana da wata fuska gata da za ta lalace, duk jikinsa ya lalace sai fuska targewal iyadu billah. Haka wasu waɗanda suke da ƙarancin hankali da nisanta daga koro Ahlul Bait da kyamatar mabiya Ahlul Bait suka fassara. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, Ubangiji ya barranta daga abin da suke faɗa. Ubangiji tauhidinsa tsayayye ne, tsarkakakke, ba shi da kamanni da komai, sannan kuma ba a kore masa kowace kamala. Ruwayoyin da suka zo kamar ta 350 na Usulul Kafi ta sake tabbatar da cewa abin da ake kira fuskar Ubangiji shine zo masa ta hanyar umarnin da manzon Allah ya umarni da shi. Manzon Allah ya umarni da abishi abi kuma ulul amr, wa'inda ya fassara su da imaman Ahlul Bait guda 12, su ne fuskar Ubangiji. Wannan ne sun Imam al-Baqir, zama ga ruwaya ta 354, na cewa mu ne masani da Allah ya ba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, mu ne fuskar Ubangiji da take jujjuya a bayan ƙasa a tsakaninku, mu ne idanun Allah a cikin halittarsa, mu ne hannunsa da shimfiɗar hama da shi kakan bayansa. Wanda ya san mu ya san mu, wanda ya jahilce mu ya jahilce mu, ya kuma jahilci jagorancin masu jin tsoron Ubangiji. Wannan yana koma ga cewa wani lokaci tawilin sunan Ubangiji yana koma zuwa gare su, kamar yadda muka bayani, sunan Ubangiji suna da ma'ana daban-daban. Shi yasa Imam Sadi ya ce a faɗin Ubangiji walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, Ubangiji yana da sunaye kyawawa, ku kira shi da su. Ya ce mu ne sunayen Ubangiji wanda Allah baya karɓar ibada sai da ilimin, sai da sanin mu, ma'ana sai da wilayarsu. Cikin ruwayoyi na 358 zuwa 362, waɗannan sifofi daga wannan littafi na Alkafi, har ila yau sifofi da yawa sun zo. Imam al-Baqir da Imam Ali da Imam Kazim da ruwayoyi daban-daban da suka zo daga gare su da sauran imaman shirya masu daraja daga zuriyar manzon Allah Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, sun tabbatar da cewa su ne hujjar Ubangiji, su ne ƙofar Ubangiji da ta nan ake zuwa gare shi, su ne harshen Allah wanda zai bayani game da shi, su ne fuskar Ubangiji da in ba da su ba ibada ba ta yiwa, su ne idanun Ubangiji a halittarsa domin su ne shaida, su ne mabidanta al'amarin bayi domin Allah ya sanya su jagoranci akan bayi. Imam Ali na ƙarfafa cewa ni ne idan Ubangiji, ni ne hannun Ubangiji, ni ne kwiɓin Ubangiji, ni ne ƙofar Ubangiji. Kamar yadda Imam Al-Kazim yake cewa wani zai ce ya kai ciwon abu sa sakacin da ne wajen riƙe kwiɓin Ubangiji. Imam Ali ya ce ni ne kwiɓin Ubangiji, ma'ana ni za ku riƙa ku isa zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Imam al-Baqir yana akkada, yana ƙarfafa wannan magana cewa da mu ne aka bauta Ubangiji, da mu ne aka san Ubangiji, da mu aka kaɗai ta Ubangiji. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine babban hijabin Ubangiji, ta yadda in za ka samu Ubangiji ta nan za ka zo. Saboda haka hakikanin kaɗaita Ubangiji, Ubangiji makaɗaici ne. Dole mu san sifofin Ubangiji da abin da yake nufi. Tawiloli da ba Ubangiji wani abu daban saɓanin abin da aka sani na daga manzon Allah, koyarwarsa da Ahlul Bait, saɓawa koyarwar Kur'ani ce mai girma mai daraja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka.